Sun fasa aure ne sakamakon ta yi bincike zarmalulin shi baya tashi, a yadda ta faɗa kenan. Amma wannan maganar nata ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Kai mai shirya, kai mai shirya, sako na zan baka game da yan guda. Wagga yan guda, wagga yan guda, ni adda ita ba kai ba.
Ainihin abin da ya hana auren G-Fresh da Alpha Charles Borno, saurayin 'yar guda ɗaya ya yi wa mai wushirya kashedi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babban abin da ya jawo, wato kasurgumin dalili da ya hana auren Alpha Charles da kuma G-Fresh Kano State Material fa ya shigo social media. Wannan bayani dai, ko kuma ce wannan babban dalili, ya fito ne daga bakin babban abokin ango, wato Aminu J Town. Aminu J Town dai shine ya bayyana wani zafan bidiyo a shafinsa na TikTok, inda ya bayyana cewa lalle G-Fresh Kano State Material ba shi da laifi ba, 'yan matan da yake nema domin aura su ne da laifi. Inda Aminu J Town ya bayyana cewa duk wanda yake tsammanin cewa G-Fresh Kano State Material yana bin 'yan mata masu kuɗi da abu hannu domin su dinga ciyar da shi suna bashi na kashewa, to ya fa yi mummunan tunani kuma ya yi ƙarya. Lalle G-Fresh a halin yanzu duk arewa TikTokers babu wanda ya kai shi samun kuɗi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, an zo gun da ba ma so a zo. Ta tabbata an fasa auren G Fresh da Alpha Charles Borno. Kamar yadda ta fito ta faɗa a page ɗinta, sun fasa aure ne sakamakon ta yi bincike zarmalulin shi baya tashi, a yadda ta faɗa kenan. Amma wannan maganar nata ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Da Allah, idan kaga za ka iya ka fito a ɗaura mana, ni zan zauna. Sannan da Allah, da Allah, idan ka san akwai matsala, ina nufin idan fa zalmalulin ka nan baya aiki, ka yi wa Allah, ka yi wa annabin Allah, kar ka zo ka saka ni cikin matsala, mu yi abin da za mu zo mu ji kunya. Saboda kun ga maganar zalmalulun nan ne ya fara girgije auren nan, gashi nan aka zo aka fara tana tangal tangal, gashi nan ta tangale ta karye. Matsalar zalmalulun nan, ka yi wa Allah ka tausaya min ka.
Wato jama'a, akwai abin da ba ku fahimta ba, ko kuma in ce da daman ku kun fahimta. Still irin problem ɗin da G-Fresh ya samu a auren shi na farko, still irin shi ne ya ƙara faruwa a wannan auren. Me yasa na ce haka? A iya fahimta ta, abin da na fahimta dangane da G-Fresh da matan da yake aure ko kuma matan da yake attempting nan aure shine, shi fa G-Fresh, in za mu faɗi gaskiya, ba wai maganan comedy mu ajiye wasa, a'a, realityn gaskiya, in za mu faɗi gaskiyar da muka sani akan shi shine, shi fa G-Fresh yana zuwa wajen wayannan matan ne da kyakkyawan niyya da jin cewa yana so ya yi aure kuma ya zauna, ko in ce su zauna su yi dogon rayuwa tare. Amma abin da nake so jama'a su gane shine, shi kuma matan da yake zuwa yake nema gaba ɗaya acting suke mai, wallahi ba san shi suke ba. G-Fresh wallahi yana zuwa gun yaran nan da kyakkyawan niyya ne, a iya tunaninsa hakan ita ce mafitarsa. Sannan mutane suna maganan wai G-Fresh baya neman mata ya ce zai aura sai mai kuɗi sai wane ne. Bari gaya muku abin da na sani akan G-Fresh. G-Fresh abokina ne wanda ina ɗaya daga cikin mutumin da idan G-Fresh ya zo Abuja ni yake fara nema, saboda tare muke yawo da shi. A last zuwan da G-Fresh ya yi Abuja, na raka G-Fresh an bashi miliyan 5. Na raka G-Fresh an bashi miliyan 3. Na kai G-Fresh wani gu an bashi miliyan 2. Na raka G-Fresh an bashi 500,000. Banda irin wajaje wajaje ƙanana ƙanana haka. Kuma wayannan gun da nake raka shi ake bashi wannan kuɗin, gun masu gidan shi ne. Zai ce mun zo mu je mu ga minista wane, zo mu je mu ga wane, zo mu je mu ga wane. Kuma suna ma G-Fresh kyauta. Wallahi idan ban yi ƙarya ba, zan iya cewa G-Fresh ya bar Abuja Allah zuwan shin nan da yayi wajen Bello Bodejo, ya bar Abuja da kuɗin da ya kai kimanin miliyan 15. To wai mutumin da yake samun irin wannan kuɗin, wai shine mutumin da har zaka ji ana cewa wai yana neman yaran nan dan su bashi kuɗi ne. Ba na taɓa tunanin cewa G-Fresh zai bi mace yanzu dan kuɗi, saboda G-Fresh ya fi matan nan samun kuɗi, duk da su mata ne, ka ajiye su mata ne. Ni ina magana akan realitin abin da na gani ne. A TikTok a arewa a yanzu babu wanda yake samun kuɗin da G-Fresh yake samu. Wallahi ya fi kowa samun kuɗi a arewacin Najeriya yanzu, in dai a TikTok da na sani a arewa ne, wanda fa ni nake rayuwa da su nake magana akai. Amma an ce G-Fresh na rayuwa da matan nan wai don kuɗin su ne, ba haka bane. Kawai shi Allah halicce shi wani irin mutum ne wanda irin lifestyle ɗin na irin mutane 'yan bariki, social life na turawa, shi bai ɗauki irin wai mataka ka killace, a'a, shi normal ne irin a wajensa. Kawai yana so ya samu mace ne, macen da za su yi rayuwar social media, ya zama suna business ɗinsu kuma suna taimakon kansu.
Ku fahimci G-Fresh yana neman yaran nan ne da niyyar cewa in sun yi aure za su dinga wasu abubuwa a social media da za su yi dogon zamani kuma su taimaki kansu. Amma su fim suke mai, shi kuma iya son su reality. G-Fresh, wannan ya zama maka izina. Daga wannan ka gane irin matan da ya kamata ka je ka aura. Shine gaskiyar magana. Amma ina tausaya maka yadda ake beating ɗinka, yadda ake irin hurting ɗinka, saboda na tabbata da cewa Alfa ce ta ƙi auren, ba kai ka ƙi ba. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine saurayin 'yar guda ɗaya ya fito bainar nasi, inda yau Idris Mai Wushirya zazzafan kashedi, inda ya bayyana cewa idan har ya sake kula budurwarsa, to wallahi sai ya mai rashin hankali. Bai yadda ba kuma bai yadda su tafi aikin haji ba. Wanda yake jin kishin kishin cewa za a biya wa 'yar guda ɗaya da Idris Mai Wushirya su tafi aikin haji. To a halin yanzu dai kowa ya san cewa 'yar guda ɗaya da Idris Mai Wushirya soyayya ta fara kankama har suna ƙoƙarin yin aure. Wanda daga nan ne fa abubuwan kuma suka fara dawowa wani iri bayan fitowar wannan bawan Allah wanda ake wa laƙabi da na 'yar guda ɗaya. Shi dai wannan bawan Allah ya bayyana cewa 'yar guda ɗaya ita ce tashi, kuma Idris Mai Wushirya ya je nemi kalarsa, 'yar guda ɗaya ba kalarsa ba ce. Ya basu su ci gaba da soyayyansu, in ba haka ba wallahi zai mai ba daɗi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kai mai shirya, kai mai shirya, sako na zan baka game da 'yan guda. Wagga 'yan guda, wagga 'yan guda, ni adda ita ba kai ba. Zai yi ma gargaɗi da jan kunne, ka kuskura ka koma ko kula da ita. Duk nake abin da ya faru tsakanin kai da ita, to duk abin da ne ma kai ka jama kanka shi. Kuma na faɗa ma, kuma na ƙara shaida ma, kuma ke kuma in bi ne zaki ki bi shi, in ni zaki suwa in gani ko ni ko shi, ki ɗauki guda.
Kai dalla matsa. Kun zo kun ishe ni, kun ishi dama sai da na faɗa, wallahi wa'annan ba mutane ba ne. Duk ga inda ya kamata hukuma ma ta tattara zuciyarta guri guda kenan. Zuciya ce da an haife su ba a yanke musu wannan ba, kuma ba a ba su wannan glucose ɗin ba. Tun rayuwa sun yi ta a wannan a dawwame. Sun ishe ni, sun hana ni bacci. Ita ta zo min, shi izo min, wancan shi ma, shi da ma wancan mai kama da King Kong ɗin haka ike kullum sai ya zo min. A Kaduna ike aka ce min ko a Zaria, ya ishe ni mafarki. Akan wani dalili? Duk ga 'ya'ya nan a gari, ba amma in je Agadas a bani komai ya bace ba in riƙe wal in ba amma ko gurguwa a bani ba, Allah ya tsine min. Kun zo kun ishe ni. Abu da wasa da wasa kaga har malamai sun fara kira na a waya. Idan ba ta aka wayannan mutanen in suka tofa maka miyau shi kenan kaddara ka tabi ka kamar kutare haka suke da maita. Sai a bar muku dama ni ai ban dora kaina ba, ita ta kawo kanta. Akan wani dalili za ku zo ku wani sani a gaba, kai ka ce ita ta ce shi ice wancan ice, ko ku dinga zuwa min a mafarki. Ita bata banni ba, ta zo a sif ɗina a mafarki ta dinga linke min kaya. Allah ya isa. Amma ni kawai kowa ma ya je kama gaban sa, ni da ma ban nema ba, ban ce ma a zo min ba, bari a ce wani wannan ba, dama kaddara ce ka a ce ka wulaƙanta mutum, kuma sai ku zo min a mafarki. Menene haka? Sai ka ce ana Badar, ba fa Badar ake ba, an kammala. Sakamako yanzu ake jira. Kun zo ku kun sa ni a gaba, wannan ya zo a mafarki, shi wancan izo, dama shi wancan mai dagaggen hanci kullum haka yake min, ita ma haka. Ni dama ban raba jinsin a tsakani ba, kullum da nake ce muku 'yan ruwa ce ba ku gane ba, to ku je can ku karata. Dama ni ban dora a kaina ba, yau dama ni ina na ce wani tawa ce da akan me za a zauna ana matan arziki ma ba a zauna an wannan yar guda ɗaya wani shi adda ita. Ka daɗe ba kai adda ita ɗin ba, ni ba haka nake ba, ban taɓa yi a haka ba. Caɓi jan sai da kai a sai da ku dai zo ka kaga shi ma yana sabo ya fito mai dafaffen hannu wai haka, wai ya ce wai ni ma ku je can ku karata, ni ban ɗauka wa kaina ba. Allah ka gani, dama ni dama dan ka a ce na yi wulaƙanci ne, to ni yanzu na janye, ba na buƙata. Ba ni waya ta.
Kai mai shirya, kai mai shirya, wato gargaɗin da ni ma har yanzu baka ji shi ba. Ina jin da kina ka har yanzu. Yar guda dai kowa san tota, kuma ni adda ita. Mutuwa ɗaya ka dawo mana ita. Na ji wani labari ina ji, kuma na ji a idanu, kuma na ji a kunne na. Ka te ka yi fasfo guda uku da kai da hajiya da ita ku ta aikin haji. To ɗan guda ko ina ba ta zuwa, ko ina ba ta zuwa. In kaga ɗan guda ta bar Najeriya, to tare da ita muka tafi. Dan haka ina ƙara shaida ma ka tabbata sai daga ce da kai da hajiya, amma yar guda ina tare da ita, mutuwa ɗaya ka da ita. Ba mai muna wani abu in ba Allah ba. Kuma kai ka kiyaye kanka. Yar guda kowa sani da ita, kuma kowa sani da ita. Haba yar guda, haba yar guda, ki take bani wallahi.